Tarihin shahararren ɗan wasan Kannywood ɗin nan, sarki kuma zakin Kannywood, wato wanda aka fi sani da Ali Nuhu. Kafin nan, ku danna mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a kawo muku shirye-shirye masu inganci. Shi Ali Nuhu an haife shi ne a jihar Maiduguri, a jihar Borno, garin Maiduguri, ranar 15 ga watan Maris a shekara ta 1974, wato 1974. Shi jarumi ne kuma darakto ne, ya yi fim sama da 500. Shi ne kuma jarumin da ya fi kowane jarumi nasara a masana'antar Kannywood. Ya yi karatun digirinsa a under Geography Bachelor of Arts a University of Jos. Sannan ya fara fim ne a shekarar 1999, wanda kuma har yanzu ana fafatawa tare da shi. Yana da 'ya'ya guda uku. Sannan kuma website ɗin da yake amfani da shi shine alinuhu.net. Sunan mahaifin shi Poloma, wanda yake shi ɗan Gombe ne. Mahaifiyar shi kuma Fatima Kardaram Digema, wanda take Bama Local Government a jihar Maiduguri ko Yobe Oho. Wanda shi ya tashi ne a jihar Jos, sannan kuma ya dawo ya ƙarasa rayuwar shi kuma a jihar Kano. Shirin shi da ya na farko shine Abin Sirri Ne. Sannan kuma baya ganin ya zo ya fim ɗin Tsangaya ko Sangaya, sannan ya zo ya Azal, Jarumin Maza da kuma sauransu. Ya yi sabis ɗin shi, wato bautan ƙasa ne, a Ibadan wanda take Oyo State. Sannan kuma daga baya ya halarci University of Southern California, wanda ya yi karatu a game da fannin haɗa fina-finai da kuma tsarin taswiran fim don mai kyau. Ya ci Best Actor a shekara ta 2005 wanda Arewa Films Award ta bashi. Sannan a shekara ta 2007 ya ci Best Upcoming Actor Award wanda Third African Movie Academy Awards suka bashi. A shekara ta 2008 ya ci Best Actor kuma again wanda Future Awards suka bashi. Sannan a shekara ta 2011 ya sake cin Best Actor Indigenous wanda Zulu African Film Academy Awards suka bashi. A shekara ta 2012 ya ci Best Actor a Hausa wanda kuma Best of Nollywood Awards suka bashi. A shekara ta 2013 kuma an nominating shi a matsayin Best Supporting Actor wanda 9th African Movie Academy Awards suka bashi. A shekara ta 2013 kuma still ya ci Best Actor wanda Nigerian Entertainment Awards suka bashi. A shekara ta 2013 kuma ya ci Best Actor na Hausa wanda Best of Nollywood Awards suka bashi. A shekara ta 2013 kuma ya ci award na Kannywood Fest wanda City Entertainment Awards suka bashi. Sannan kuma a shekara ta 2014 ya sake cin Best Actor wanda Kannywood Awards suka bashi. A shekara ta 2014 ya ci Best Artist wanda Leadership Awards suka bashi. Sannan ya ƙara cin Best Actor kuma a shekara ta 2014 wanda City Entertainment Awards suka bashi. Kannywood First Actor ya sake cin Pride of Kannywood, wato alfaharin Kannywood, shi ma a shekara ta 2014 wanda Arewa Music and Movie Awards suka bashi. Ya ci Best Popular Best Actor, which is the Popular Arewa Music Awards, su ma suka bashi a 2014. Most Outstanding Actor a shekara ta 2015 wanda 19 African Film Award suka bashi. A tare taƙaice, abubuwan sun yawa. Ya yi ta ci a jere 2015, 2016 da ya yi ta cin award biyar biyar, shida shida a kowane shekara. Sai kuma a shekara ta 2019 an ba shi Best Director wanda City ya ci Best Director wanda City People Entertainment Award suka ba shi.
Wanda Special Recognition Award kuma da Best of Nollywood Awards har yanzu it is pending. Award ɗin shi dai a taƙaice ya fi kowane ɗan wasan Kannywood award mai yawa. Ya sa muka ɗan tsatsallake wasu awards ɗin saboda ba za su samu daman karantuwa ba. Shi dai Ali Nuhu yana daga cikin 'yan wasan Kannywood wanda aka fi ganin kimansu da darajarsu saboda yadda yake jan ajin shi, kuma baya ba da damar raini, kuma baya walakantar da kanshi a gaban 'yan mata masu tasowa. Hakan yasa kowa yake ganin kiman shi, hakan yasa ake kiran shi da sarki kuma zakin Kannywood.
Ku kasance tare da Tumbin Giwa domin samun tarihin wasu shahararrun jaruman. Ku danna subscribe kuma ku haɗa da alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura za ku san da zaman bidiyon.
Ku nemi tashar Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.